Karon farko shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin ya naɗa sabon jakadan ƙasar Rasha wanda zai zauna a jamhuriyar Nijar. A yanzu za a iya cewa alaƙa na ƙara ƙarfi tsakanin ƙasar Rasha da jamhuriyar Nijar. Kamar yadda muka samu wani labarin, a ranar 20 ga watan Agusta na shekarar 2025, shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin ya naɗa Victory Vomapo a matsayin sabon jakadan ƙasar Rasha na jamhuriyar Nijar. Wannan naɗin yana zuwa ne da umarnin cewa wannan sabon jakadan na ƙasar Rasha zai zauna ne a babban birnin Niamey. A karon farko dai da gwamnatin ƙasar Rasha ta kawo jakadanta wanda zai zauna a cikin ƙasar Nijar kuma a babban birnin Niamey. Wannan shi ke ƙara nuni da cewa ƙasar Nijar da ƙasar Rasha akwai kyakkyawar alaƙa. Bayan shekarun baya, dukkanin jakadun ƙasashen Rasha suna zama ne a makwabtan ƙasashe kamar su Mali ko Burkina Faso. Bayanai sun tabbatar da cewa wannan shine karo na farko da ƙasar Rasha ta naɗa wani jakada wanda zai zauna a babban birnin Niamey. A da dai ƙasar Nijar tana ƙarƙashin ofishin jakadancin da ke ƙasar Mali, Bamako, wanda Igor Gomabe ke kula da shi. A yanzu kuma gwamnatin ƙasar Nijar in ita da kanta, wannan jakada zai zauna a cikin ƙasar ne a babban birnin Niamey. Shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin ya fitar da wannan doka a hukumance, inda ya naɗa Victory Vomapo a matsayin sabon jakadan jamhuriyar Nijar, inda aka cire Igo Gombai da ke kula da ofishin jakadancin Nijar daga ƙasar Mali. Wannan shi ke tabbatar da cewa a yanzu fa ƙasar Nijar alaƙarta da ƙasar Rasha ta yi nisa, ta wuce duk yadda wasu suke tunani. Wannan na nuna sabon mataki na dangantakar diplomasiya wanda ke tsakanin ƙasar Rasha da jamhuriyar Nijar, kuma yana ƙara nuna irin dangantakar da ke tsakanin ƙasar Rasha da ƙasashen AES. Masana harkar siyasa sun tabbatar da cewa wannan naɗin sabon jakada wanda ƙasar Rasha ta yi wanda zai zauna a jamhuriyar Nijar zai buɗe sabon haɗin kai tsakanin ƙasar Rasha da jamhuriyar Nijar. An tabbatar da cewa wannan sabon naɗin na iya buɗe ƙofofi masu mahimmanci ga tattalin arzikin ƙasar Nijar da kasuwanci da zuba jari a fannin makamashi da noma da kiwo da kuma inganta al'adun ƙasar Nijar da tsaro da fannin haɗin gwiwa tsakanin jami'an tsaron ƙasar Nijar da kuma ba da horo da musayar kayan aiki domin tabbatar da tsaron ƙasar Nijar da ilimin al'adu da damar karatu ga ɗaliban ƙasar Nijar. Wannan ma zai ƙara bunƙasa samun karatu a jami'o'in ƙasar Rasha ga ɗaliban ƙasar Nijar. Hakan kuma zai taimaka wajen ɗaga kimar ƙasar Nijar a idon duniya na sabuwar hulɗarta tsakanin da ƙasar Rasha. Shin ya kuke ganin wannan sabuwar dangantaka da ƙasar Rasha ta buɗe da jamhuriyar Nijar, ko kuma mu ce ya kuke ganin wannan sabon jakada wanda ƙasar Rasha za ta kawo a babban birnin Niamey? Tuni dai shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin ya naɗa wannan jakada, ana jiran zuwan shi ne nan da wani ɗan lokaci inda zai miƙa takardun shi ga shugaban ƙasa General Abdurrahman Tchiani domin fara aiki. Wannan al'amari ana sa ran zai kawo kyakkyawar alaƙa da sauya lamurra na fannin tsaro tsakanin ƙasar Rasha da jamhuriyar Nijar. Kamar da kuka ji a farkon bayanin, a shekarun baya dai jakadan ƙasar Mali ne yake kula da ƙasar Nijar. Duk wasu alaƙoƙi na ƙasar Nijar yana kula da su ne daga can ƙasar Rasha, daga can ƙasar Mali, afuwan, daga can ƙasar Mali yake kula da duk wasu alaƙoƙi na ƙasar Nijar. A yanzu kuma shugaban ƙasan ya ga hakan ba za ta yi ba, ya naɗa sabon jakadan ƙasar Rasha wanda zai zauna a babban birnin Niamey domin tafiyar da ayyukan tsakanin ƙasar Rasha da jamhuriyar Nijar. Za ku iya gaya mana ra'ayi dangane da wannan kyakkyawan ci gaba da samu a ƙasar Nijar.